Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida, muna ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko, kar ku manta ku danna mana subscribe. To, duba da yanayin da muke ciki, ko in ce muka tsinci kanmu ciki, Allah ya kawo mu wani lokaci da za ka ga tashe-tashen hankali ya yawa. Me yasa muka yi ƙoƙari mu kawo maku domin kare kanmu. To, yau muna ɗauke da maganin bindiga ne sahihan. To, shi wannan maganin bindiga ba wani wuya gare shi ba, wuya haɗawa, a'a. A kusa da kai yana nan tare da kai. Ko maganin kana tare da shi. Dama Hausawa sun ce magani a gonar yaro. To, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Idan kana gida koko in kana kusa da gari ka ji wani rikici alamun zai faru, koko kana tunanin wani rikici zai faru, to sai kai sauri sai ka nemo ‘ya'yan rai ɗori. In ka samu ‘ya'yan rai ɗori, ba sai ka lissafa ba, kawai sai ka buɗe su sai ka sa a baki. In ka samu ruwa, to in baka samu ruwa ba, ka samu ka haɗiye su. In sha Allahu, bindiga dai ba dai a wannan ranar ba, in sha Allahu Allah ya kare ka daga bindiga kowace iri ce. Kuma wannan magani ingantacce ne. A ranar dai har in baka sha ruwa ba, to in sha Allah wannan maganin tare da kai, amma kuma da zaran ka sha ruwa, to wannan magani kuma ya kare. To dama shine muka ce saboda duba da yanayi irin wannan abubuwan da suke ta faruwa, to misa muka yi ƙoƙari muka kawo maku domin mu dukanmu Allah ya kare mu daga wannan abubuwa. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu da ke faruwa. Allah ka sa mu dace. Kar ku manta ku danna mana subscribe.